Tsohuwar soyayya kashi na 23. Unrequited love. Zaid yana da shekara 1.5 na yaye shi. Kullum addu'ata shi ne Allah ya inganta rayuwarsa, ya raba shi da munanan hali irin na ubansa. While Ahmad is busy, ni kam na samu kwanciyar hankali, ba zan ce farin ciki ba, sai dai kwanciyar hankali, tunda duk abin da ke ɗaga min hankali a da kusan kaso 70 babu su yanzu. Zaman gidan ya ishe ni, kullum ba inda nake zuwa daga gida sai gida. Ni da ɗana muke rayuwarmu mai daɗi. Ahmad bai cika zaman gida ba, ƙoƙarin ɗabbaka fatin su yake. Wata rana Zaid na shekara 2.5 Ahmad ya fara maganar sa shi a makaranta. Alhamdulillahi, yaron nawa Allah ya bashi kwanya. Yadda na dedicating dukkan lokacina gare shi ya sa ƙwaƙwalwarsa ta ƙara buɗewa da sauri. Maganar ƙasar waje Ahmad ya min wanda ya sa na kalle shi da mamaki. So kake na tura yaro na can wata duniya ya yi rayuwa shi kaɗai? Dariya ya kamo hannuna ya ce, "Haba Momin Zaid, ai ko hauka nake ba zan bar Zaid ya yi rayuwar kaɗaici ba. You see, na yi wa Zaid alƙawarin inganta rayuwarsa, so dole na fara ta ɓangaren ilimi. Dukkanmu za mu koma, amma ni zan dinga sintiri tsakanin Najeriya da London." Na zaro ido na ce, "London?" "Yes, Aliya. A inda aka ɓata min suna, haka zalika a nan zan gyara sunana. I will exact revenge on Pedro Santiago." Ni dai kawai na buɗe baki ina bin sa da kallo saboda rashin hankali ƙarara da na gani a wajen Ahmad. Wato abin da Don Pedro ya masa bai daddara ba. Abin da ban sani ba shine Ahmad ya yi nisa. Inna ta shigar da shi inda zai kai shi ga halaka. A lokacin revenge ne kawai a ransa, shi yasa bai damu da abin da ka iya biyowa ba. For the second time muka tattara muka koma London. Gidan da ya siya bai kai gidan Alhaji na da ba, amma shi ma ba laifi, yana da kyau. Aka saka Zaid a kindergarten, yayin da ni kuma na koma abin da na saba, wato zaman gida. Wata rana muka yi waya da Sana take gaya min ta fara masters ɗinta a can Canada. Na taya ta murna, sai a lokacin ta ce, me zai hana ni ma na koma karatu ko kuma na nemi aiki? Na yi shiru don ban san ya Ahmad zai ɗauki maganar ba. Bayan mun gama maganar, na zauna ina juya maganar a raina. Tabbas makaranta ko aiki zai rage min kaɗaici, amma Ahmad zai yarda? Bayan kwana 3 da Ahmad ya zo sai na jarraba yi masa maganar. To my surprise sai ya ce, idan aiki kike so za ki samu, idan ma kuma makaranta ne za ki samu. Ahmad ɗin yanzu ba na da ba ne. Ya kissing goshina ya ce, ba abin da ba zan iya yi miki ba. I love you, Aliya. Daga yanzu komai kike so shi zan yi. Wani lokaci Allah yakan jarabci mutum da son wani abu da a da ya ƙi shi. Allah ya jarabci Ahmad da sona. A da bai fahimta ba, amma yanzu ya gane cewa zuciyarsa na tsananin son Aliya. Ba mu yi sati 3 ba da maganar, ya sama min aiki a BBC sashen Turanci. Aiki ya sa duk wani depression da ke tare da ni ya warware. Ni ina fama da aiki, shi kuma Ahmad yana ƙara cusa kansa cikin baƙar rayuwa. Da ƙarfin tsafi Ahmad ya ga bayan Don Pedro bayan ya ƙwace ragamar harkokinsa. Ahmad was now a mafia boss. Sai ya wata ɗaya biyu bai zo ya gan mu ba, amma kuma kullum sai ya kira musamman don ya gaisa da ɗansa. Within one year sunan Ahmad Wamako ya yi tashe a duniya, haka kuma rayuwarmu ta koma cikin hatsari. Bodyguards ke tsaro na da kuma ɗana. Gida da wajen aiki duk sai bodyguards sun raka ni. Tun ina tsoro har na haƙura na koma addu'a kawai. Ina jin maganganu da yawa akan Ahmad, kuma ni ma ina karanta labaransa a gidan rediyo, amma ya zan yi? Ahmad ya fi ƙarfina. Shekaru 4 muka yi Ahmad na cin karensa ba babbaka until komai ya fara lalacewa. Mu baƙaƙen fata mukan ɗauka Turawa ba sa asiri ko magani, to ƙarya ne. Alberto ƙanin Don Pedro da Ahmad ya yi sanadiyyar mutuwarsa da kuma Cataliya ‘yarsa cikin shekarun nan sun shiga sun fita domin su ga bayan Ahmad, and they took away everything da ya building a shekarun nan. Not only that, sun attempting kashe shi amma ya tsira da ƙyar. Bullet biyu aka masa but he survives it. Ni ne na fara jinyarsa, daga baya Inna ta taho daga Nigeria. Ganin zamanmu ba zai yiwu ba, na bar mata jinyarsa na koma bakin aikina. Ranar daga ofis da na dawo gida sai ga Kataliya a gidanmu. Yanzu ba mu da bodyguard tunda ta ƙare wa Ahmad. Kashe ni ta zo yi da ni da Zaid saboda ta huce takaicin Ahmad, amma bata iya yin komai ba. Ƙwayoyin da take sha sun gaya mata daidai. "I wanted to kill you." Ta yi dariya tana bubbuga bindiga a kanta. "But then I pity you. You're more miserable than I am. Why didn't you leave him? Please don't hurt my son." Na faɗa hankali. Ta tako wajena ta sa bindiga a goshina tana shirin harbi, sai kuma ta fasa tana dariya ta ce, "You are a good person. I like you." Tun daga wannan rana, Kataliya ta fita daga rayuwarmu. Bayan an sallami Ahmad, Inna ta ce sai dai ya koma Najeriya. Ba shi da wani abin kirki, duk abin da ya samu sanadiyar Don Pedro babu shi.
Dama da dukiyarsa yake burga, dukiyar caca, dukiyar da aka samu ta hanyoyi marasa kyau. Na fara jin daɗin aikina, don haka ban shirya tafiya ba, na ce wa Ahmad ba zan koma Najeriya ba. Inna ta kalle shi tana jiran ya min magana, sai ya ce, "Duk abin da kike so shi nake so, Aliya." Inna ta zaro ido ta ce, "Na shiga uku, yaushe kika shanye ɗana?" Na ci gaba da aiki da BBC English, daga baya sashen BBC Hausa suka nemi na dawo wajensu, na kuma amince. Ban san wata tsiyar Ahmad da mahaifiyarsa ke kimtsawa a Najeriya ba, tunda ba sa tare da ni ban damu ba. Tafiyarsu da wata 3 aka buƙaci kuɗin makarantar Zaid, inda sai a nan na san ba ƙaramin maƙudan kuɗi Ahmad ke biya masa ba. Albashina da nake tarawa da na cire na biya kuɗin makarantar, sai ga shi da abin da ya rage ba wani auki, gashi yanzu ni ke ciyar da mu. A sannan ne na tuna da hannun jari na wanda tun lokacin ban taɓa waiwayansa ba. Da na contacting kamfanin kan maganar kuɗaɗe na, sai gashi suna min maganar miliyoyin dollars. A Amerika kamfanin yake, kuma a shekaru 6 kamfanin ta bunƙasa sosai. Na buƙaci cikin kuɗin su tura min rabi zuwa account ɗina. Hutun da na samu ƙarshen shekara na ɗau Zaid muka wuce Najeriya. A Abuja Ahmad yake yanzu har ma da Inna. Ƙoƙarin tada ɗan nata take ta kowane hanya. Ranar da na zo gidan kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha saboda farin ciki. He's been depressed saboda yadda al'amura suka juya masa. Da dare na nemi jaraba shi for the last time ko akwai gyara a lamarinsa. Ahmad, don Allah ka haƙura da neman kuɗi ta mummunan hanya. Bala'i kake jawo wa kanka. Ba na so Allah ya jarabci Zaid dalilin haƙƙin mutane da kake ɗauka. I want to give you a good life. Ba na so ki dinga cewa Aliya ta fi ƙarfin Ahmad ɗin nan. I know I fucked up, but please don't leave me. Zan iya yin komai a kanki, Aliya. Yanzu haka an bani appointment, kin san ɗaya daga cikin party member ɗinmu ya zama minista. Ahmad, kasuwanci ka karanta, an ka fita da first class. Lokacin da ka shugabanci kasinon Don Pedro, ka bunƙasa shi sosai saboda kana da ilimin kasuwanci. Ka yi amfani da iliminka ka yi kasuwanci ta halal, sai ka ga Allah ya albarkace shi. Ya yi shiru yana nazarin maganganuna. Ni na san Ahmad ya fara canjawa, amma Inna ce remote control ɗinsa. Duk lokacin da ka ga ya canja, Inna ce ta juya shi. Ba mu da komai, Aliya. Everything is gone. Duk abin da kike gani yanzu, ko dai bashi ne ko kuma Hajiya ce ta yi roƙo ta samu. Idan na baka jari za ka yi kasuwanci na halal? Idan kika yi alƙawarin ba za ki rabu da ni ba. Ahmad start afresh. Kuɗin da na bashi ya fara jujjuyawa and things were improving. I stayed in London with my son. Ni nake mana komai saboda bayan albashina ina amfani da kuɗin da nake samu ta hannun jarin da baba ya siya min. Ahmad na zuwa duba mu duk bayan wata 2, hakan yasa na samu kwanciyar hankali sosai. 2 years bayan na bashi kuɗi abubuwa suka fara haɓaka masa. Na sake zuba jari a kamfanin da ya buɗe don na taimaka masa kamfanin ta bunƙasa sosai. Abu ɗaya da ke damuna shine yadda duk lokacin da Ahmad ya zo London yake takura ni. Shi a dole nuna min so yake, haka zai kai ni date akan date ko kuma mu je sinima kallo ko wajen shaƙatawa. Da dare kuma ya daddage akan sai ya sanya ni farin ciki. Yes, ya daina yi min da ƙarfi. Yes, ya daina dukana, amma kuma ban iya sake jiki da shi ba. Duk abin da yake yi, Allah Allah nake yi ya gama ya tashi. Shi kuma duk abin da ake yi wa mace ta ji daɗi, haka zai daddage ya dinga mini. Ko gizau ba zan yi ba. Baya gane ina jin daɗi ne ko bana jin daɗi. Wani lokaci kuma sai dai na fara hawaye. All the years of not enjoying sex ba zai tafi ba lokaci guda. Wani dare da ya gama abin da zai yi ya tashi sai ya ce, "Allah ya sa ajiya na ta zauna. It's high time Zaid ya samu ƙani ko ƙanwa. Kai na ma fi son mace domin ta ɗauko irin kyanki. I'm going to treat her like a princess." Ganin na yi shiru ya sa ya kalle ni ya ce, "Idan namiji kike so, it's okay. Ni ma ina so." Wannan karan maimakon sati ɗaya da yake yi, sati 2 ya yi tare da mu. Duk wai don na samu ciki. Inna ganin abubuwa sun fara zama masa ya sa ta bijiro masa da zancen ƙara aure. Ya yi mata biris akan ba zai yi ba. Ganin Ahmad ya yi nisa a soyayyata ya sa ta shiga haɗa mu. Ta dinga zuga shi akan ba na son shi, shi ya sa na zaɓi zaman London akan zama kusa da shi. Da ta ga abin bai shige shi ba sai ta fara zuga shi akan wai ya duba Zaid ya kusa shekara 8 amma kuma na ƙi haihuwa. Ta dinga rantse masa akan ni ne na tsaida haihuwan don ba na son shi. Wannan maganar ne ta shige shi, ba shiri ya taho wajenmu. Da dare ya shigo London, lokacin da ya shigo gida na jima da bacci. Yau na karanta labari akan Dr. Sa'id Aliyu Modibbo. Tun a studio yanayina ya canja domin ya taɓo min da tabon da ke zuciyata. Na dawo gida na rasa gane kaina, ranan kuma Zaid ya yi ta damuna akan maganar birthday party da na yi alƙawarin zan haɗa masa. Da ƙyar na lallaɓa shi har ya yi bacci.
Da na shiga ɗaki na ɗauko jakar da na jima ina adana ta saboda mahimmancinta a rayuwata. Hotunanmu na ɗauko ina kallo, zuciyata kamar za ta fito saboda tuna baya da na yi. Kuka na saka ina gode wa Allah bisa ni'imominsa gare ni. Ina kwance ina hawaye bacci ya sace ni, ban farka ba sai da na ci ƙaran fashewar glass. Na tashi a firgice. Ahmad na gani tsaye yana huci. Jakar da ke gefe na ya wulli da ita ta bugi mirror da ke ɗakin, shine mirror ɗin ya fashe. Ahmad, lafiya? Ina son ki, Aliya. I've changed because of you. Inna was right after all. Ba kya so na, shi yasa ba kya son haihuwa da ni. You are planning to leave me ko? Ya faɗa yana jawo gashina da ƙarfi. Me yasa ba za ki manta da shi ba? Me yasa ba za ki so ni ba? Ahmad, you are hurting me, na faɗa da ƙarfi. A ƙoƙarin da nake na ƙwace kaina daga riƙon da ya mini, idonsa ya kai ga zoben da ke hannuna. Wani mahaukacin dariya ya saka sannan ya fisgo hannuna ya ce, "Wannan ma shi ya baki ko?" Na girgiza kai ina hawaye, na ma rasa abin faɗa. Kina da hotunansa, kina sanye da zobensa all these years, kin maida ni mahaukaci kenan? Is that why duk ƙoƙarina akan ki ba kya gani? Is that why duk yadda zan jajirce na gamsar da ke ba kya jin daɗi? Ya fara ƙoƙarin cire zoben a hannuna, amma ya ƙi fita. Sai ka fita don ubanka, ya faɗa yana jawo ni daga kan gado. Jana ya dinga yi har kicin. Na ɗauka sabulu zai nema ya sa min a hannu, but ba haka ba ne. Gas ya kunna ya sa wuƙa a wuta ta yi ja. Ahmad, ka bari na sa sabulu zai fita, please. Ahmad bai ji magiyata ba. All he knows shine da aurensa nake dakon son wani namiji. Haka ya sa wuƙan nan akan zoben hannuna sai da ta rabe ta sama, ya sa ta ƙasan ma sai da zoben ya faɗi ƙasa. Bai damu da ƙunar da yatsana ta yi ba, ya ja ni muka koma ɗaki. Hotunan mu ni da Sa'id da kuma jakar nan ya ɗauka zai je ya ƙona, na riƙe ƙafarsa ina kuka. Ahmad, please kar ka ƙona. Na yi alƙawarin in dai kana nan ba zan sake dubawa ba, but please kar ka ƙona. Ya ture ni gefe ya fita. Na dinga kiransa ina kuka amma bai kula ni ba. Mace kenan. Rana ɗaya da na tuna da masoyina ya ɗaga masa hankali. Ya manta da shi lokutan da yake harka da matansa na banza. Amma shi namiji ne. It's okay. Washe gari Ahmad ya ɗau Zaid ya yi tafiyarsa, ban san inda ya kai min ɗana ba. Na yi kiran, na yi roƙon amma ba ruwansa, cewa ya yi kafin ya dawo min da Zaid sai dai idan wani cikin na samu. Ahmad bai min da wasa ba domin kusan wata 4 ba Zaid ba dalilinsa. Na yi neman duniyan nan na rasa inda ya kai shi. Ƙarshe na haƙura na fara nema wa kaina mafita. Asibiti na je suka duba ni kan maganar haihuwa, suka tabbatar min da lafiyata ƙalau. Zan iya ɗaukan ciki a kowane lokaci. Dukkan asibitin da na je zancen ɗaya ne, ina da lafiya. Wannan fushi da Ahmad ya yi ya sa Inna ta samu kansa ya yi aure. Shi a nashi tsarin yana ganin idan ya ƙara aure zan ji haushi na lallaɓa shi na so shi kamar yadda yake buƙata. Amma ni babban damuwa na ɗana ne. Shekara ɗaya na ina kewar ɗana ba tare da na gan shi ba. Bikin ƙanina ya taso, inda abin mamaki Ahmad da kansa ya ce na halarci bikin. Na shirya na je don dama na kwanar 2 rabona da Najeriya. Ranar ɗaurin aure, bayan an taso daga wajen ɗaurin aure, sai ga Kalim ya shigo sashen mu riƙe da Zaid. Ina ɗaki na jiyo muryar Salma, wata cousin ɗina, tana tambayar Zaid ko shi da wa ya zo, ya ce da shi da dad ɗinsa. Ina jin muryar ɗana na fito daga ɗaki da gudu. Zaid, na faɗa ina nufo wajen shi, yaro na ya koma bayan Kalim yana ɓuya. Zaid, come to mommy, na faɗa muryata a raunace. Zaid, come to mommy, na faɗa muryata a raunace. Stay away from me, ɗana ɗan shekara 9 ya faɗa da ƙarfi. Na tsuguna a wajen ina magiya kamar ƙaramar yarinya. Kalim da Salma na cewa ya zo wajena ya girgiza kai ya fice daga falon da gudu. Na san sharrin Ahmad ne, shi yake son ɗasa ƙiyayyata a zuciyar ɗana. Ba shiri na bi bayan Zaid amma ban gan shi ba. A taƙaice haka Ahmad ya koma da Zaid ba tare da na sake saka shi a ido ba. Daga Maiduguri, Abuja na wuce don na sake ba wa Ahmad haƙuri. A nan na ga amarya Fatima na zaune da tsohon cikinta. Inna kuma tana nan ta ƙara murjewa saboda yanzu Ahmad ya samu dukiya. Gashi jam'iyyar da suka kafa ta yi suna, ana damawa da su a gwamnati. Zancen dai ɗaya ne, na ajiye aikina na dawo Najeriya na zauna da shi na samu ciki na haihu. Ban shirya zama da Inna ba, ban shirya wani kayan takaicin ba, shi yasa na zaɓi komawa London. After all, na san ko ba daɗe ko ba jimawa zan gano ƙasar da ya kai min ɗana. Sa'id, a wife. Bayan na ƙare PhD ɗina, Jami'ar Oxford suka bani aikin koyarwa. Saboda bana son komawa Najeriya ya sa na karɓi aikin. Tun da na rabu da Aliya a asibiti nake ƙoƙarin yaƙi da zuciyata akan na manta da soyayyarta, amma abin bai yiwu ba. A hankali na dinga bibiyar rayuwarta don na tabbatar tana cikin kwanciyar hankali. Na san komai game da komawarta gidan Ahmad zuwa rasuwar mahaifinta, har ta kai ga sun koma London a karo na biyu.
Ranar da na samu nutsuwa a raina shine ranar da aka fara ɗaura shirinta a gidan rediyon BBC. Ina jin muryan na gane Aliya ce. Da ke na zo na tarar an yi nisa da shirin, na baza kunne har ta kai ƙarshen shirin. Na baza kunne har ta kai ƙarshen shirin nata, inda ta bayyana sunanta cikin muryanta mai zaƙi. Tun daga ranar shirin da Aliya ke yi ba taɓa wuce ni ba. For years wannan murya ke sa ni nishaɗi. Sau ɗaya nake zuwa Najeriya na yi sati 2, kuma koyaushe na je da fushin Jiji zan dawo akan na ƙi aure. Kullum haƙuri nake badawa, ina ganin lokaci ne bai yi ba. Wasa-wasa har shekaru suka ja. Zuwa na gida a ƙarshen shekara kamar yadda na saba, na tarar da Baffa yana kwance yana jinya. Baffa ya dinga magiyar akan na yi aure saboda kar ya mutu Allah ya tambaye shi haƙƙina da ke kan shi. Duk yadda na so bijire ma abin ban iya ba, dole na amince da maganar Baffa. Kafin sati aka ɗaura min aure da ‘yar uwata Halimatu Sadiya, sai dai yarinya ce don shekaranta 16 a lokacin. Saboda jinyar Baffa sai da na ƙara sati kafin na koma UK, bayan na ga jikin Baffa ya fara sauƙi. A hankali na sa aka fara yi wa Halima visa don idan na dawo wani zuwan sai na tafi da ita. Wata na 2 da barin Najeriya Allah ya yi wa Baffa Manu rasuwa. Rasuwan nan ta girgiza ni matuƙa, ba shiri na sake zuwa Najeriya. Nasihohin Baffa kafin ya rasu da ya min game da Halima ya sa na speeding process ɗin visanta. Ko da dai ba na son ta yanzu, zan yi ƙoƙari na koya wa kaina son ta a matsayinta na matata. Ban koma UK ba sai da Halima, inda a nan ne na angwance da ita bayan ta cika shekara 17 a duniya. Kuma watan mu 7 kenan da aure. Halima yarinya ce, akwai ƙuruciya a tattare da ita. Ta yi firamare sannan ta zana JSCE. Daga nan bata ci gaba ba saboda yadda ba a damu da karatun mace a ƙauye ba. Biyayyar da take min ya sa nake yawan jin tausayinta, nake kuma ƙoƙarin sauke haƙƙoƙinta da ke kaina.